Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Mugun kulli kashi na 30. In dai wannan ne to an gama da shi yayi. To ka ci abincin. Ta buɗe abincin ya ci yana zuba santi. Tuni su Mimi suka yi bacci, ta kwashe su ta kai su ɗaki, ta dawo wurin mai gidan nata. Bayan ta sukure garbaci wadda ta hargitsa Jabir ɗin da begenta. Ya runguma ta, kamshi na fita a jikinta. Me sirrin ne wai? Ya tambaya yana kashe ido. Sirrin ai na mai gidan ne. To bari ko yanzu mai gidan ya gano abin shi da kanshi. Ya shafo cikinta kafin ya yi magana cikin damuwa. Hindu, matsalar ta mahaifarki tana damuna. Ina ga sai mun fita waje. Idan da abin yi sai a yi. Ita ma damuwarta bayyana ta a fuskarta. Wallahi Jabir, na fi ka damuwa da matsalar nan. Saboda zuciyata tana raya mini wannan matsalar za ta saka ka ƙarin aure, saboda ni ba na haihuwa saboda matsalar mahaifata. A'a, kar ki kawo haka a ranki. Ko ba ki haihuwa ina son ki a haka, bare matsala haifai mahaifa ce. Da ba cewa aka yi ba za ki sake haihuwa ba. Ko akan su Mimi da Haidar aka tsaya. Ai sai dai mu gode wa Allah. Don haka mu bar wannan maganar gaba ɗaya. Da haka ya rufe babin suka shiga faranta wa junansu. Wannan kenan. Tsayin lokaci tana kwance a asibiti amma babu wani sauyi. Kullum ciwon cikinta bai sauya ba. Ta yi rama sosai. Ta dashe sosai. Duk ba ma wannan ne abin da ya fi damuwarta ba. Irin yadda likitan ya sanar da ita cewa cikinta yana cikin matsala saboda yawan ciwon cikin. In ma ba isa'a ba, to zai iya zubewa. Abin da ko ba ta fata kenan. Da sauri ta kira wayar mai asusun shari don ta je gidanta ta ɗauko mata jakarta ta asirinta don ta jarraba sa'arta. Ta yi sa'ar samun wayar mai asusun shari, muryarta ta ji, ya sa ta gane Lubna ce. Haba mai asusun shari, bai ki san ina asibiti ba ne tsayin lokaci? Na sani Lubna, ba ki da labarin abin da ke faruwa? Me kuma ya faru? Mai asusun shari ta sanar da ita komai. Da gaske kike ba kya gani? Garin yaya kika bari har ta watsa miki abin a ido? Wallahi ban san yadda aka yi ba. Gani dai komai sai da ɗan jagora. Shi yasa ban zo asibitin ba. To kar ki damu. Ai muna da mafita a hannunmu. Ta ce, to Allah ya sa, amma fa ni na gama saruda da tsinanniyar matar can. Lubna ta ce, ki bar ni da ita. Zan yi mana maganinta. Da haka suka yi sallama, Lubna ta nemi sallama. Bayan Bahari ya zo aka sallame ta, ta koma gida don ta jarraba sa'arta. Ta kuma yi sa'a ta shawo kan matsalar, sai dai ta sha wahala bayan aman da ta yi ta sheƙawa. Sai da ta amari da asirin nan ta tas kafin ta samu kanta. Don haka ta ce wa Baharu tana son ta koma sabon gidanta wanda aka kammala cikin satin nan. Nana Hauwa kullum madazan ba ta da labari, kawai dai gani ta yi Lubna ta yi ƙaura. A zatanta ko ta gudu ta bar ladanta ne saboda gane faɗa da aljani babu riba. Ita ko Lubna murnarta da cikinta bai zube ba. A yadda ta zaku da son haife cikin da mallake dukiyar Baharu da son fallasa Hauwa da gwada mata iyakarta. Don haka ta lashe takobin tozarta Hauwa, sai dai duk yadda ta so idan mai asusun shari ya dawo kan doka da oda abin ya gagara. Mai asusun shari ta fashe da kuka saboda ganin ba a yi nasarar buɗe idonta ba. Na shiga uku Lubna, wallahi rashin ido ya fi na ƙafa masifa. Ba na ganin komai fa, sai abin da aka sanar da ni. Wallahi gwara gurguntaka da makanta, don Allah Lubna ki agaza min. Kada ki damu mai asusun shari. Ai ni ba shegiya ba ce da ubana. A sanadina kika haɗu da wannan matsalar. To ba zan wofintar da ke ba. Ki ƙara haƙuri, in Allah ya yarda za ki dawo da ganinki. Da haka ta rarrashi mai asusun shari. Cikin salon kisa da bugun ciki Hauwa Kulin majarin ta nemi jin inda Lubna take. Ta bakin Baharu. Au, wai ƙawar taki bata sanar da ke ta koma gidanta ba? Kai, ku dai mata ina jin ba ku da wata matsala a rayuwarku sai ta kishiya. Ta dube shi a ruɗe. Kana nufin raba mana gida kai? Eh, haka ta buƙata.
Sai kuma na ga hakan sai ya fi. Tunda ku dai ba ku haɗa kishi da komai ba a rayuwarku. Kowa yana wurin shi, bare wata ta ce wata ta yi mata wani abu. Amma Bahari, ba ka yi min adalci ba. Ta yaya wadda ta zo a jiya jiya har za ka gina mata sabon gida, amma ni da na ga jiya na ga yau, amma ka saka ka kasa girmama ni da sabon gida? Kaga kenan ka bata ƙofar da za ta raina ni ko? Ko ma ta gane ka fi ƙarfinta a gare ta? Kinga irin ta ko? Ke dai kishin ki ya haramta wallahi. Ta yaya ba zan girmama Lubna ba? Ko kin manta uwar 'ya'yana ce? Ke da kika zaɓi ƙayyade iyali ba. Duka 'ya'ya nawa kika haifa min? Ita ko yanzu ciki ne da ita, ban san yawan 'ya'yan da za ta haifa min ba. Kuma ke baki da kunya. Baki da kunya ma idan har kika ce kishi kike da Lubna. Kin mance ita ce ta yi ruwa ta yi tsaki har na mai da aurenki? Shine yanzu dan an sauya mata gida kike kishi? Yo har ma sai an faɗa miki? Na fi karkata ga Lubna? Takaici ya haddasa mata rufewar ido tana zubar mishi da rashin mutunci. Har ka dubi ido na ka faɗa min wai Lubna ce ta sa ka mai da aure na? To ka sake ni mana. In dai har dan darajar ta ka mai da aurenmu, wallahi ka sake ni. Bahari ya ce, Kin ji irin naki haukan ko? Menene dan Lubna ta sa na mai da aurenki? Ni ban taɓa jin Lubna ta yi wata magana a kanki ba. Ko ko Lubna ta tsone miki ido ne? Haukan kishin da ya shelanta mata, sai ta yi nufin gwada mishi akan fifita Lubna da ya yi a kanta. Idan ta ya rufe har ba ta hango abin da zai je ya dawo. Ta ci kuma rigar shi ta ce, In dai dan darajar Lubna kake aure na, to sai ka sake ni, wallahi sai ka sake ni. Ta shake shiram a wuya. Wallahi, wallahi sai ka zaɓa ko ni ko Lubna. Bai tsaya jiran komai ba, ya furta mata kalmar saki da ya yi saura gare ta, wato saki biyu. Ok, to shikenan, ki je na sake ki saki biyu. Aikin san dama da akwai ɗaya ko? To ki haɗa da shi, kin ga uku kenan. Sai da kalmar sakin ta fito daga bakin shi, ta shiga kunnenta kafin ta gane kasassaɓar da ta yi a kanta. Mai kai ta cewa ya sake ta? Wannan saken shine dama ta ƙarshe da Lubna ta samu a kanta, wanda kuma za ta yi mata ƙarshen tozarci har ma da bankaɗa. Ba ta ko shakka ƙarshenta ne ya kusa bayyana. Wai kuma sai ta ɗora hannu a kanta, wai kuka take. An datse igiyar aurenta uku. Bari ya ja tsaki. To me naki na kuka? Eh? Bayan kin nema kuma kin samu. Saki kika nema kuma kika samu. Ni baki san Lubna ta fiye min ke sau 1000 ba? Ya miƙe da shirin tafiya, ta riƙe rigar shi. Ka tausaya min dan Allah. Ka san fa ina son ka. To me zan yi miki? Ya faɗa da muryar tsawa. So nake ka ce da wasa kake yi ba saki na ka yi ba. Ya bincike rigar shi daga hannunta. To ni ba da wasa nake ba, da gaske nake. In ke wasa kika ki faɗa cewar in sake ki. Ni ba jahili ba ne irinki. Kuma idan kin ce zaman 'ya'ya za ki yi, to ba zan hana ki ba. Gidan ma na baki shi kyauta. Idan kuma kina buƙatar wani abu, to a shirye nake da in taimaka miki. Yara kuma zan dawo in kwashe su, in kawai Lubna ta riƙe min su. Da haka ya bar gidan, inda ya bar Hawa kulun majadan cikin cizon yatsa. Kallon al'amarin take kamar a mafarki. Shikenan Lubna za ta yi nasara a kanta. Wai mijin da take masifar kishi ya sake ta. Baharin da ta lashe takobin duk macen da ta raɓe shi, sai ta ga bayanta, shine ya zaɓi wata mace ba ita ba? Sai ta fashe da kuka mai tsanani har ta ji kukan ba shi da daɗi. Sai kuma ta nutsu a cikin yaya abin zai kasance. Samu bakin zaren ya sa ta yi murmushi har ma ta ƙyalƙyale da dariya. Bahari kenan, ka yi kuskure ai. In dai zan rasa ka, to wallahi sai dai mu rasa mu duka, a mutu har liman, in ya so a rasa mai yi wa kowa sallah. Don haka ba zan rasa ka ni kaɗai ba, Lubna ma wallahi sai ta rasa ka. Ba zan haɗi wannan baƙin cikin ni kaɗai ba, ƙaryar ku ai kai da Lubnar. Da sauri ta ɗauki makullin motar ta fice daga gidan, ta nufi wurin su mai adda. Ta kuma yi sa'ar samun mai adda, wanda ya zamo ɗan daba ne da ƙwarewa da iya soka adda.
Har ya samu nasarar amsa sunan mai adda. Ta gabatar mishi da aikin da take so ya aiwatar mata. Na aika wa Baharu da Lubna lahira. Ya amsa masa da in dai za ta biya shi. Sai dai matsalar da aka samu, ita kanta ba ta san inda gidan Lubna yake ba. Bare ta kwatanta masa shi mai addan. Don haka ta ce ya ba ta kwana 2 don binciko inda gidan yake. Da haka suka rabu bayan sun yi musayar lambar waya. Ta juyo ta soma bincike. Wannan kenan. Mai jaririyar ita a dole sai an barta ta taho da ita ta kawo mominsu. Uwar jaririyar, wadda ta zama makwabciyar Hindu ce, gida ɗaya ne tsakaninsu, wanda hakan yake ba wa Mimin damar shigowa don ta yi wasa da yaran gidan. Sa'anninta ne su Ramlat. A yau ta shigo don su yi wasa, ta iske mamar Ramlat ɗin ta haihu. Shi ne fa ta ce a bata tana so. Shi ne mamar Ramlat ɗin ta ɗora mata jaririyar, amma Mimi ta ce ita a dole sai an bata ta kai wa mominsu. Ta kankame jaririyar da duka ƙarfinta ta kuma fasa kukan, ita sai an barta ta taho da ita. Aka yi aka yi ta saki jaririyar da ta yi wa riƙon kazar kuku, har ta gantsa da kuka, amma Mimi ta ƙi saki. Sai da aka gwada mata ƙarfi ta saki ba don taso ba. Aiko ta ce mai za ta yi banda kuka. Ta yi ta kuka tana tuma ƙasa. Wata mata 'yar uwar mai jego ta kawo ta gida, inda Hindu ta soma rarrashinta, amma ta ƙi yin shiru. Sai tuma take a ƙasa tana gantsara. Yi shiru Mimi, me kike so ne? Faɗa min abin da kike so kin ji. Ni baby nake so irin ta maman su Ramlat. To yi shiru, bari in kira dadinki, in ce ya siyo miki baby idan zai taho gobe. Ta kira Jabir ta sanar da shi ya siyo wa Mimi ‘yar bebi. Ni yanzu nake so, ta faɗa tana rusa kuka. Hindu ta ce mishi, ka ji ta ko? Don Allah ka siyo mata. Ya ce, ta ba Mimi wayar. Ta kara mata a kunne ya ce, ki yi haƙuri kin ji Mimi, in dai baby ce mai magana ma zan siyo miki, kin ji ko? Ta ce, ni daddy yanzu nake so. Da dai ya gane rigimar take ji sosai, sai ya ce mata, to ga nan zuwa yanzu. Sai dai ko da wasa ba ta yi shiru da kukan da take yi ba, har muryarta ta dashe. Da ƙyar bacci ya nasarar ɗaukar ta, shi ma tana farkawa ta dasa da begen bebinta. Haka ta kwana tana kuka har sai da baban Ramlat ɗin ya bi ba'asin kukan nata, ya sa aka kawo mata jaririyar. Sannan ne fa ta yi shiru, amma jinjirin nan na yin kuka. Aka zo karɓar ta ta ce ba ta san zancen ba. Shi ma sai da ƙyar aka karɓe ta, ta kuma ɗora kukanta daga inda ta tsaya. Tana tsaka da kukan Jabir ya iso da ƙatuwar bebi mai magana. Sai dai mai yana ba ta bebin ta wurgar ita ta ce, ita ba irin wannan take so ba, irin ta maman su Ramlat take so a siyo mata. A take suka gano manufarta, jinjira take son ta gani a gidansu. Wasu hawaye masu raɗaɗi suka biyo fuskar Hindu, ta rungume Mimin saboda tausayawa mata, da tausayawa kanta da kuma Mimin, har ma da Jabir wanda shi ma ya shiga damuwar. Ki haƙuri Mimi, Allah bai ƙaddari ina da lafiyar da zan haifo miki ƙanne ko ƙanwa ba a yanzu. Na so a ce hakan ta faru, amma babu yadda zan yi, ba ta faru ba. Jabir ya rufe mata baki, ta idda fashewa da kuka. Inda Mimi ta zuba mata ido, ganin tana kuka ya sa ta yi shiru, tamkar ta gano uwar ta ce abin tausayi. Ya soma rarrashinta. Idan kina kuka Hindu, sai in ga kamar kina son tuhumata ne akan tasalata ne aka yi miki hakan. Na kuma kasa samu mafita. Ba na so ina ganin hawayenki. Ki bar tuno komai sai alheri. Ki bar hango komai sai alheri. Ta yi shiru tana share hawayenta. Ba na tuhumar ka da komai Jabir, kamar yadda na san baka da hurumi a cikin ƙaddarar. Don na yi imani da Allah, inda kana da magani, to da tuni ka bani, kuma da ban koka ba. Ina dai tausayin Mimi ne da Allah ya yi mata son yara, na tabbata in ta ga jariri a gidansu, da haka ba ta faru ba. Jabir ya ce, komai zai wuce insha Allahu. Dama ina so in sanar da ke na biya wa Hajja da Yakumbo Asabe kujera. Bana da su za a yi in Allah ya so. Ke ma za mu je in an gama aiki. Za mu ga likita.
Akan matsalarki. Ta yi murna sosai saboda biyawa Yakumba Asabe Makka. Don haka ta yi mishi godiya sosai. Ya ce mata ya zama dole ya kyautata wa Yakumba Asabe, saboda in ba don ita ba, ƙila da aurensu ya daɗe a kushewa. Da wayo da dabara suka shawo kan Mimi har ta mance da batun wata bebi. Hakan ya sa Hindu ta hana ta fita ba tare da ta je gidan su Ramlat ba. Idan Salma akan komai na Jabir da Hindu, duk da har yanzu bai taɓa muradin ganinta ba. Su kuma ba su taɓa arba da juna ba. Da sauri ta dawo ɗakin ta binciko wata waya a cikin kayanta ta kunna. Babu lamba ko ɗaya a ciki. Sai ta tuna wayar da ke hannun Jabir, lambar take ciki. Sai ta tuno ai ta haddace lambar. Don haka ta sa sannan ta kira. Ƙara biyu aka ɗauka suka yi magana. Inda ta ba da kwatancen gidan da take kafin ta ajiye wayar. Tana murmushi. Daidai da shigowar Haidar. Yauwa ɗan halak ka ƙi ambato. Ta faɗa a zuciyarta ta duba Haidar. Ina ka bar wa Mimi Haidar? Bacci take yi. Ya faɗa yana zama akan cinyarta. Tamkar wuta take ji saboda tsanar Haidar ɗin da ta yi. Ta yi ta jan Haidar ɗin da surutu don kar wannan damar ta kubuce mata. Idan ya ce tashi zai yi. Tsayin lokaci suna tare da Haidar ɗin har wayarta ta yi ƙara. Daga inda ta yi maganar ta yadda yaron ba zai fahimci komai ba. To ka iso? To za ka gan shi fari ne mai sanye da singileti da gajeren wando. Ok, to yanzu za ka gan shi. Ta kashe wayar ta duba Haidar. Yawa, Haidar, ga Mimi can a ƙofar gida su da Ramlat suna yin wasa, sun barka a nan. Da gudu Haidar ɗin ya kwasa a guje, ya fita. Inda na cikin motar ya fito saboda ganin fitowar Haidar ɗin. Ya yi waige-waige alamar rashin gaskiya da sanya fakaice idan mutane. Aiko ya yi sa'a babu kowa, da sauri ya sori Haidar ɗin, ya jefa a mota da sauri kuma ya ja motar da ƙarfi ya bar wurin. Inda Haidar ɗin ya tsingara kuka don ganin bai san wanda ya ɗauke shi a cikin motar ba. Da haka suka kule. Bayan ya kira Salmar ya sanar da ita, aiki ya yi nasara. Ta ce, "Yauwa gwani, godiya nake." Suka gama wayar ta yi sauri ta kashe wayar, ta maida ta cikin kayanta. Kanta ta ɗaga sama alamar tunani, can kuma ta yi murmushi. Ƙulli na biyu kenan, saura ƙulli na uku mu je zuwa. Tsayin lokaci Hindu ta farga Haidar baya nan, don haka ta iso ga Salamatu. Salamatu, Haidar bai zo nan ba? La, bai zo ba, ko sai dai yana gidan su Ramlat. Kai, bana zaton zai je can, don baya zuwa shi kaɗai sai da Mimi. Amma bari in gani ko yana can ɗin. Ta juya tana mamakin inda Salma ta rako ta wata matsiyaciyar harara. A zuciyarta kuma ta ce, babu inda za ku gan shi har a busa ƙaho. Bakin ciki na farko kenan da ke ma za ki so ma ɗanɗana shi ke da Jabir ɗin. Hindu ta shiga gidan su Ramlat, sai dai Haidar ɗin baya can. Neman duniya amma babu Haidar babu dalilin shi. Baya zuwa ko'ina bayan nan gidan su Ramlat. Don haka ta sanar da Jabir wanda ya zo a weekend. Da sauri ya bazamo aka shiga nema. Sai dai neman duniya babu Haidar babu dalilin shi. Kuka Hindu ta fasa. Allah, ina godiya da jarabawarka gare ni. Ƙarshen tashin hankali sun shiga. Ba Jabir ɗin ba, ba Hindun ba. A gefe ɗaya Salma ce take sheƙa dariyar mugunta. Dama kun bar wahalar da kanku. Haidar fa ba za ku sake ganin shi a idonku ba. Salma ta faɗa a zuciyarta. Sun dage da addu'a ba dare babu rana. Har ta kai sun yarda da ƙaddara, sun kuma bar wa Allah lamarin shi. Sai dai wata sabuwa, Mimi ta tayar da nata rikicin akan ina Haidar yake, shi take nema. Rarrashin duniya ta ƙi yin shiru bisa dole Hindu ta biye mata suka yi ta rusar kuka. Har ta gane yawan kukanta, tamkar yana nufin ba ta karɓi ƙaddarar da Allah ya ƙaddara mata ba ne. Don haka ta yi rarrashin Mimi tana ɗauke mata tunanin Haidar ɗin. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 30. Sai ku biyo mu a kashi na 31 domin jin yacce ta kaya.
Kar dai ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV, mun gode.